أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بالله من شرور وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة. Wadda muka yi bayaninta da Hausa abinda ta kumsa. Akwai wani ƙarin bayani da wani yake buƙata ko kuma sharhi ko taliki da ake so a yi? In babu, kawai za mu ci gaba, mu je tafsirinmu, mu ci gaba da ko karatunmu ko tayyib. Muna cikin suratul Infitar, mun kwana aya ta 10, wa inna alaikum lahafizin, cewa akwai masu tsaro a kanmu, su ne mala'iku wadda suke gadinmu, suke rubuta ayyukanmu. To insha Allah yanzu za mu tashi aya ta 11. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم.
Na'am. Kun ga usulubi na Qur'ani ko? Da ya ce innal abrara lafi na'im, sai ce wa innal fujjara lafi jahim. Kaga da fajir da albir kishiyan juna ne, bi ma'ana abrar da kuma mene fujjar. Abrar jam'u bir, fujjar jam'u fajir. Kaga Allah da ya ambaci mutanen kirki 'yan aljanna, sai ya ambaci mutanen banza 'yan wuta. To kai a matsayinka na ɗan usulubi da ka zo sai ka ɗauki ɓangare guda, sai ka ɗauki kai magana kan abrar, amma fujjar fa sai ka kawo da kai. Ta wannan usulubi naka ba na ƙur'ani ba ne. Ƙur'ani ya ambaci mutanen kirki, sai ambaci mutanen banza, don bil adadat tu'raful ashiya, da kishiyan juna ne ake sanin abubuwa. Shirka kishiya ce ma tauhidi, tauhidi kishiya ne ma mai shirka, bid'a kishiya ce ma sunna, sunna kishiya ce ma bid'a, musulunci kishiya ne ma kafurci, kafurci shi fa. To haka usulubin Qur'ani yake. Wani gurin in ya ciza sai ya hura, in yayi maganan wuta sai maganan aljanna, in yayi maganan ni'ima sai maganan azaba. An gane wannan? To dole mai karantarwa shi ma ya ciza nan mada da ake karantar da ita a salibud da'awa, hanyoyin da'awa, hanyoyin karantarwa, kuma ma yakan canja daga lokaci zuwa lokaci, daga zamani zuwa zamani, saboda canjawan yanayi, canjawan lokaci. Akwai abin da zan karantar da shi yau, amma kuma sai ka ga bai dace in karantar da shi yau din ba. Akwai abin da sai gobe, kuma bai dace in karantar da shi gobe, ya daga yanayi da zai bayar. An gane wannan ko ba gane ba ne? Yanayi ne ke kawo, yanayi ne. Shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan canja asalib na da'awarsa. Lokaci ne kan bayar halin da ake ciki, yanayin da ake ciki. Wani lokacin yayi tsanani, lokacin ya sassauta. Ijtihadi ne. Kai mai karantarwa kai ne ka san yanayin da za ka yi saƙon ka yi isa. Kai ka sani. Me yasa kai ka sani? Yanayin mutanenka. Yanzu irin wa'azin da irin karantarwa dan yi a nan yanzu a nan, idan ina Makka ko ina Madina ba shi zan yi ba. Saboda me? Yanayin Makka daban da mutanenta ya sha bamban da nan.
Ko gane ba ne? Kawai lokaci a nan Najeriya ma, karantarwar da zan yi a nan, ƙila inda ina Kano ne ba irinsa zan yi ba. Saboda menene? Saboda yanayi. Sai za an kaji mai karantarwa yana wani abu ko yana wata magana, ka ba shi uzuri. Baka san mutanen da suke kewaye da shi ba, baka san kuma saƙon da shi yake ishe masa ba. Mai yiwa akwai ƙalubalen da yake fuskanta, kai ba ka fuskantansa. Ko gane ba ne? Mai yiwa kai dama ɗan lanko-lanko ne, shi kuma ba ɗan lanko-lanko ba ne. To kaga abin da zai fuskanta ya sha bamban da naka. Alaka malamai, ku ji tsoron Allah, ku daina rikita mutane cewa kawai ana zafi, ana zafi. Wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Wannan abin da kuke saddu ne, wallahi kange mutane ne kuke, wallahi kange mutane kuke. Yawa, a yada alherai da yawa, ku ki magana kan alherin, sai ku je kuna neman ina za ku kama kawai. Wallahi ko waɗanda suna bin karantar wannan wajen kama suke nema kawai. A dai ce an yi kuskure, a dai ce an yi ba daidai ba. To an taɓa haka? An taɓa haka? Mutum ya yi daidai tara, a ɗauka ya kuskure ɗaya, kai ɗayan nan shine abin yaɗawa wurinka? Shine kake so? Da haka kake so ka rusa duk alhairai tara ɗin nan? Ko ya yi 90, 10 a ɗauka 10 ba dai. Yanzu kana so ka rusa 90 ɗin nan fa akan 10. Innal abrara, lalle mutanen kirki, Allah ka sa mu a cikinsu. Su ne masu ɗa'a ma Allah da manzonsa, masu ɗa'a, masu biyayya, wadda an ce musu su yi da su yi, in an ce su bari za su bari. To Allah ka samu a cikinsu. Lafi na'im, ranar suna cikin aljanna, don aljanna gaba ɗayanta ni'ima ne. To Allah samu a cikinsu. Wa innal fujjara, lalle mutanen banza, jairai, marasa ɗa'a, wadda ba su bin Allah da manzonsa, kullum suna cikin saɓonsa. Ya ce su yi, sun ƙi, ya ce su bari, sun ƙi bari. An nuna musu sunna.
هم عنها بغائبين.
Yaslaunaha yawmaddin, ay yawmal jaza. Za su shiga wannan wuta ne ranar sakamako, shine ranar tashin kiyama. Amma duk wanda ya mutu, in dai dan wuta ne, zai shiga wuta, to daga ranar zai fara ɗanɗanawa da tururinta da hayaƙinta da zafinta, za a sa kaman pipe yana zuwa masa. Ran tashin kiyama da ya shiga cikin ta tsundum, kamar yadda ɗan aljanna daga radda ya mutu, da iskan aljanna da ƙanshinta da ni'imanta, za a sa masa kaman pipe, zai zuƙa zuwa wurinsa har yana Allah Allah ma a yi tashin kiyama. Sai ran tashin kiyama kuma ya shiga aljanna kenan tsundum, kamar yadda Allah ka tsare mu, Allah ka tsare, Allah ka tsare mu daga shiga wuta, Allah ka tsare mu.
وما أدراك ما يوم الدين.
Thumma.
ثم ما أدراك ما يوم الدين.
Ba Allah ya ce yaslaunaha yawmaddin ba? Kuma abin da ake faɗa haka yake, babu ja. Ka samu kanka a duniya, baka san lokacin da ka zo ba, ba shawara ka zo, ba shawara da ka koma, kai kadai ka zo kuma kai kadai da ka koma, kai kadai da ka zauna a kabari. Gaskiya mu ji tsoron wannan rana. Kuma alaman tsoron wannan rana ne shine mu yi biyayya ma Allah da manzonsa. Duk wanda ya ce yana tsoron wannan rana, kaga yana saban Allah ko yana saba wa manzon Allah, to ba gaskiya ke yi ba. Yawa, ba gaskiya ba ne. Yawa, tsoron Allah shine kiyaye dokokinsa. Wannan ranar Allah ce yau la tamliku, ka ƙarasa mana, ina ji shine ma ƙarshen.
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Kaji, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a minan nafa'i wad-darari, la tanfa'u nafsun li nafsin min dararin aw nafa'in li nafsin shay'a. Ranar da ba wanda ya isa ya amfanar da wani Ko ya tunkuɗe masa wani cuta, babu shi. Sarkin gargajiya yana ta kansa, fadawa na ta kansu, gwamna na ta kansa, ‘yan me makarraban gwamna ne kan suwa ne kan kabinet, kaman kwamishinoni ko suna ta kansu, shugaban ƙasa na ta kansa, ministoci na ta kansa, ko ba ku gane ba ne? Malami na ta kansa, almajirai suna ta kansu, uwa tana ta kanta, ɗa na ta kansa, uba na ta kansa, ko gane ba ne? Ɗafa shehi yana ta kansa, muridi yana ta kansa. Wallahi ranar ka gane, wallahi in yasu in ya ganka wallahi gudu zai yi, wallahi in yasu ba a guje dai kauce, kai ma gudun sa ka yi, dan kai kanka a jikinka dai baka ba zai iya ma komai ba. Shehu Tijjani ranan wallahi gudun muridansa zai yi, dan ya san ba zai iya musu komai ba. Allah ne fa da kansa ya ce wal amru yawma idhil lillah, gaba ɗaya al'amarin na Allah ne, ba wani mai iya motsi. Amma mutanen nan suka zo suka yaudari mutane, suka batar da su. Har wata tatsuniya wai da a sa mutum a jihu, kai ba shi ba, ƴan uwansa ma 70,000 za su tafi aljanna. Suka sa mutane suna cin dukiyar mutane, suna ƙin biya. Wallahi wani ya gaya mu a Kano, ya ce wallahi ko ɗan Tijjaniyan da ya sani ko ba shi ya ɗauka ba ya biya. In ya kai ma ya ce Shehu Tijjani dai biya mana, mu wanda aljanna ne mun wuce ta. Ce duk abin da muka Shehu Tijjani ya ɗauke mana mu, ya ce har ƴan uwana. Yanzu wannan da aka cusa masa irin wannan mummunar aƙida, wani wa'azi da kai masa ya ji? Shi ce yake aljanna ma fa yafi ƙarfinta. Ba ku ji mutanen Ghana, 'yan ɗariƙan Ghana ba da ke ba sa munafurci? Wani ya fito yake cewa mu ne ran tashin kiyama za a tambaye mu, mun shiga kabari za a tambaye mu wani mala'ika ya ce wannan mala'ika ka kashe shi da bari bai da kunya. Mu almajiran Shehu ya ce mana wai man rabbuka ma dinuka, ita wannan rashin kunya ne, ka bashi kai kashe shi da mari mala'ikan.
Kai, wannan magana ta yi girma kabura.
Haba mal haba. Kuma rudinsa aka yi, wallahi rudinsa aka yi. Ba Allah ya gaya masa ba, ba annabi ba, ba magana, ba sunan shehin su a Qur'ani, babu a hadisi, ba wanda ya magana sa, ba da ya san shi. Amma kuma kaga ya yarda da wannan rudin, har yana zagin mala'ika, har yana zagin mala'iku, har yana zagi karara, kuma yana nan da ransa mai wannan magana. Ina jin Alabama ma yake yanzu, ya koma Amerika, ba dan Ghana ne. Ya ce alhamdulillah mu mun samu shehi ya ishe mu. To muka manzo Allah ya ishe mu, mu ba shehi ne ya ishe mu ba. A mu ba ruwanmu da shehi, mun da mun san ba aiko shi ba, ko an aiko shi? Shi ma ƙarya yake, wallahi ya san ba aiko Ibrahim Inyas ba, shi ma sani. Ko da ka yanka shi bai sai nuna maka wata aya da ta nuna an aiko Ibrahim Inyas ba ko hadisi, wallahi ƙarya yake shi ma. In gaskiya ne kawai. Kuma yanzu wani akan Ibrahim Inyas ɗin kaga yadda yake zagin malaman sunna, yake ci musu mutunci kan Ibrahim Inyas ɗin, mutum da ba aiko shi ba. Shi ma mai bi ne, in yayi daidai tafi aljanna, in ya saba tafi wuta. Amma ka gani yadda aka ruɗe shi da jahilci da yaudara. Manzo Allah ya gaya ma diyarsa Fatima, yace sali tashi kiyama dan ya wadatar da ki da komai ba baki bauta masa ba. Ka duba manzon Allah, wanda in ana ba da aljanna shine ya kamata ya bayar tun a duniya. To amma kaga abin da ya gaya ma diyarsa, kai duk haulan gidansa dangin su ma sai da ya kira su yana saboda yana dariƙa. Amma ga manzon Allah a matsayinsa na manzon Allah fa, ana kawo gawa a zamaninsa, mutum ya mutu sai ya tambaya shin ana bin sa bashi? In aka ce eh, ya bar wadda ma manzo Allah ya musu albishir da aljanna ma Allah ne ya yi masa wahayi ya ce an ba wani aljanna. Me yasa muka gane wahayi ne? Akwai wani sabin da ya ce ya Rasulullah, ina son ka cece ni ran tashin kiyama in ta yi in shiga aljanna. Sai manzo Allah ya ce a'a, ka roki Allah ya bani cetonka sai in cece ka. Kaga kenan manzon lazi ya shiba indahu illa bi izni, kenan ba mai yin ceto ma ran tashin kiyama sai da izinin wa? Allah. Manzo Allah ceton ma da dai izini da a bashi, kuma da a kayyade masa iya adadin, ba ko da je ta ɗebowa bane, ashe an kayyade masa.
Sai an kayyade masa tukunna. Amma yau ga shehunai su an ce su babban riga ne kawai zai zo ta ɗiba muridansa ne kawai, yana su mogalin, yana ɗiba yana kaiwa, yana ɗiba yana kaiwa aljanna, sai ya gama ɗebe su gaba ki ɗaya, sannan kuma sai a zo na manzon Allah. Kaga muridan Shehu Tijjani kenan sun fara shiga aljanna kafin na manzon Allah ma. Suna sun daɗe yan gata saboda sun yi ɗariƙa, saboda sun yi shirka, saboda sun yi bid'a, sai Allah ya ji daɗi aka bar shi. Allah yana kallo zai ta ɗiba a jihun riga. Sun gaya mana har yanzu ba telan da aka ba da ya ɗinka rigan daga ina take har yanzu babu. Dama ta tsoniya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. In wannan rigan akwai ta, mu ji ta a Qur'ani ko a hadisi? To wallahi babu, ko hadisi mai rauni kai ko na ƙarya ma, in dai hadisi ne ko na ƙarya babu kan wannan rigar. Yaudara ce kawai. Yawa Allah ya yaudara. Yasa wani bawa Allah yake ce anya ɗariƙan Tijjaniya kuwa ba Yahudanci ne aka shigo da shi da bata musulunci ba?
Akwai alamu haka.
Allah kuwa. Su suka bata addinin Kirista? Wala Yahudawa ne. Da kafin ba kamar Yahudawa su bata ba san cewa Isa dan Allah ba ne, ba san wannan ba. Cewa Allah uku ne ba san wannan ba. Wallahi da Yahudawa suka shiga da suka bata shi. Haka mu ma sun shigo. Yawwa. Amma wallahi wata magana in ka ji ta ta saba ma hankali ba balle ma shari'a, ta saba ma hankali. Yawwa. Haka ran tashin kiyama yau mai firul mar'u min akhi, karanta ta yi daidai da wannan aya.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Haji yau mai firul mar'u min akhi, ranan da mutum zai gudu ma dan uwansa, dan uwanka hannu jini, wa ummihi wa abi, ya gudu wa babansa, ya gudu ma'aifiyarsa. Ka duba yadda kake son ma'aifiyarka take son ka, yadda kake son babanka yake son ka. To amma ranar kana gudun sai yana gudu maka. Ba yadda ba yasa da nace wallahi Ibrahim in ya ganta shi kiyama karce gudu zai yi. Wallahi gudu zai, in Tijani ya ganka gudu zai yi. Don da Ibrahim Yas da wane ne da Tijani ba su kai ubanka ba, ko sun kai? To yawma yafirru mar'u min akhi wa ummihi wa abi, zaka gudu wa babanka, gudu ma'aifiyarka. To ahimin babu aula ka gudu ma Inyas, shi ma gudu maka. Sai Allah ya ce li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'ani. Allah ce kowane daga cikin su al'amarin gabansa, damuwan gabansa ta ishe shi, damuwan gabanka ta ishe shi, abin da ke gabanka kawai na munanan ayyukanka, ga kuma wuta, ga kuma mala'iku ba wurin gudu. Wallahi wannan damuwan ta ishe ka, ta ishe ka. Ya zaman Allah ya ce akwai wurare, ina jin uku ne ko huɗu ne in ba na manta ba, ya ce mutum ba zai tuna da kowa ba in yana wannan gurin sai ya ga ya tsallaka. Akwai wajen awun ayyuka, ba za ka tuna kowa ba sai ka ga aikin ka kyakkyawa ibada, sai wajen hawa siraɗi. Siraɗi in ba ka tsallaka ba, ina jin da lokacin da aka yi magana da Allah ne, a lokacin ba za ka tuna komai ba sai ka ga tukuna interview da Allah da ya maka magana baki da baki, ba ka tuna kowa a lokacin. Ta ma ka zo an yaudare ka, an kawo maka wata bid'a ka kama, har kana zagi a kai, har kana ashar a kai, kana zagin bayan Allah, kana cin mutuncinsu, kana ce musu munkirai, saboda ƙungiya da kungiyanci, ƙungiya da kungiyanci, ko ba shi ba ne? Kungiya da kungiyanci, kana zagi wanda ya cikin su ya zama musiba, musiba. Kaga yaro ya fito a social media yana cewa duniyar nan gabaki ɗaya tana hannun Ibrahim Inyas ne, shi yake sarrafa sa, tasa ce. Akan haka ma har ya je zagi Allah ma, wallahi zagin Allah suke yaran nan. Suka ce aljanna nan ba sa so inda Ibrahim Inyas baya ciki. Ha ba wannan wai musiba ce. Kuma shehunan sun yi shiru, sun yi shiru, sun rasa wani ba sai kafircin waɗannan masu sunan 'yan haƙiƙa ɗin nan, wallahi ba su yi ba, wallahi ba su yi ba. Yaro ya sha giya ya ɗauki kwalba ya ɗora ƙur'ani, ga suna in ta suke saka kwalban giya suke ɗora kan ƙur'ani. Amma duk waɗannan mujirman nan ba wanda ya ce a kamo su a musu hukunci, sai ni da na ce iyaka na abudu wa iyaka na duk suka yi ca. Akwai da ta wuce a kan aƙidar haka take, walakanta Allah, walakanta Qur'ani, wulakanta musulunci, ɗaukaka shehunai, ɗaukaka ɗariƙa, haka take, wallahi haka take. Sai yasa Dr. Ahmad malami na, Allah ji kansa, Allah gabata masa, Ya ce duk wanda ya tarbiya yakan zama zindiki ne. Ya ce shi ya yi tarbiya ya gani.
Sosai.
Ya kalubalanci malaman Kano can ƙarya nake ku fito ƙarya ta ce duk wanda ya tarbiya yakan zama zindiki ne. Ya ce shi ya yi tarbiya sama da shekara 50 a lokacin da yake magana. Ya ce shi ya yi Tijjaniya ya sani. Domin duk wanda ya yi tarbiya yakan zama Allah ne. To mun wanda ya ce shi Allah ne ba zindiki ba me shi? Zindiki ne.
Sosai.
Lokacin Kano ta yi ca shi ma a kansa. Ta yi ca. Wallahi. Da kira Allah ya tsayar da shi. Wallahi. Allah kuma ni da na yi kara ni da kai korin Allah, ni ma ta kaina nake nafsi nafsi, ni ma ta kaina haka da ai ta kora sai an zo wajen manzon Allah. Shi kansa ba daga gaya masa ba ne ko dai zai je ya ce a sai ya je ya faɗi ya yi sujjada a ƙarƙashin al'arshi. Nan ma ya ce a ranar ne ma za a gaya masa irin amma abun ma da zai faɗa ba shi ta ce shi bai ma sani ba yanzu sai ranar da aka gaya masa irin kalman da zai gaya ma Allah tukuna Allah ya ji daɗin ma ya ba da ceto. Ya ce ran tashin kiyama da aka gaya masa ya ce bai ba sani ba saboda girman al'amarin. To ka duba ce daga kanka me kake so, Allah fa ya san abin da yake so, zai tambaye me kake so. Akwai wallahi a tashi a karantar da mutane. Wallahi bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ka tsare mu, Allah ka gafarta mana kurakuran mu. Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Allah ya ce ya ku mutane ku ji tsoron Allah. Shi da kansa ba yake ce mu ji tsoron sa. Inna zalzalata sa'ati, girgizan ƙasa da a yi ran tashin kiyama. Allah ce she'un. To yanzu ba ma tashin kiyama ba, a ƙasashen da aka yi girgizan ƙasa irin su Japan, irin su Turkey, irin su Iran, irin su ina Morocco, Indonesia. Ku tuna ba duk girgizan ƙasan nan da aka yi, in aka auna su ba wanda aka yi minti 5 ana yin sa, ba wanda ya kai tsawon minti 5. Kaman kiftawa ne in ta girgiza duk gine-gine, gini dubu nawa suka ruguje kan mutane, mutane dubu nawa suka mutu. A Turkey ba shekarar da aka yi da mutane 17,000 suka mutu a rana ɗaya. Wannan ba 'yan wasu sakan ne, kuma ma'auninsa ma bai wuce ɗigo 7 ba. To me kace an yi ya kai ɗigo 100? Sai za ka ce in tashin kiyama ta zo duwatsun nan duk za su zama gari ne. Wala gari za su zo, tekunan duk sai sun kama da wuta, sai sun kama da wuta dukansu, saboda musiban wannan rana. Sai sa Allah ce ku ji tsoron wannan rana, inna zarzalata sa'ati, girgizan da ran tashin kiyama shay'un azim. Allah ba da kansa ya kira shi babba. To in Allah ya kira shi da babba, to mu kuma mu kira shi yaya? Girgizan da za a yi yawma tarawna, Allah ce radda tashin kiyaman da ta tsaya, tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Ranar mai shayarwa, ka duba uwa dai yadda take son ɗanta ko ɗiyarta, ba ta son ta ji kukansa, wala ranar da ta jiba da shi ta fita a guje. Wa ke magana ɗa kuma? Kaga dai yanzu nan a duniya abin da ke faruwa, inda wuta zai kama ɗaki gobara, wallahi uwa tana iya shiga don ɗauko ɗanta ma ta ƙone a ciki saboda son ɗan. In ta wuta ya kama yana bacci ta tuna da shi. Allah ce ran tashin kiyama ina ba za ta yi haka ba, mantawa da shi za ta yi saboda abin da da ta gani zai taso. Wata da'u kullu zati hamlin hamlaha, ranar duk wadda take da ciki na cikin wata ɗaya ne wata biyu ne aihuwa dole ta haife shi kawai saboda musulmi. Don Allah wannan addini ne ko kanta? Wallahi ba addini ba ne wannan, wallahi ba addini ba ne. Sai za ga mutane wani lokacin suke saban Allah gaban su gaɗi saboda an ba su garanti kawai su komai za a musu, tambaya ma amsa musu za a yi, su ba sha wahala amsa ba.
Aljanna ma kai su da a yi. An cuci mutane, an ƙi gaya musu gaskiyan al'amari ɗin, an bai ma shehunai matsayin da ba su kai ba. Ka duba manzo Allah yake gaya sahabban sai yake cewa la tatruni kama ataratin nasara Isa ibn Maryam, qulu Abdullahi wa inna ma ana Abdullahi wa rasuluhu. Sai Allah ce kar ku daga ni ba, ku kai ni matsayin da ban je ba, in ji manzon Allah. Ni bawan Allah ne, manzon Allah ne, ku kira ni bawan Allah, manzon Allah, kar ku wuce da nan, kar ku wuce nan da ni, kar ku wuce nan da ni, kar ku kai ni matsayin Allah, kar ku bani matsayin da ban da shi, in ji manzon Allah fa. Ce kar ku kai ni matsayin da ban kai ba. Kamar da Kirista suka kai Annabi Isa suka ce Allah ne, suka ce dan Allah ne, ko ba ga Kirista suka yi ba. Manzon Allah ce akun ni, kar ku mun haka, ni bawan Allah ne, manzon Allah ne, ku tsaya da ni ana. To yanzu gashi ba ma manzon Allah ba, shehunan ma an mai da su Allah. Ba fa manzon, ba ma ba manzon Allah ba, shehunai ma an mai da su Allah. Ibrahim ya suka ce Allah ne, baba uban Allah in yasu uban Allah ne ma suka bashi. Wannan kafircin da aka yi wannan zamani, ai wallahi ba dan Allah yana da haƙuri ba, wallahi duk da ya kife mu kan magana waɗannan wawaye ƴan giya ɗin ƴan iska, wallahi da an kife mu, wallahi Allah yana da haƙuri ne. Ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fi
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Ta wannan ne muka ci albarkacin wannan aya, ita muka ci albarkacin ta, wallahi albarkacin wannan aya muka da duk an kife mu wannan kafircin da ake. Ma kana Allahu wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ya ce a'a, Allah bai kasance zai yi al'umman manzon Allah azaba ba kasancewansa yana cikin su, don shine annabin mu yana cikin hiyana kawai. Amma al'ummomin bayan nawa aka halakar a laifi ɗaya ma aka kife ƙasa, wasu aka tsage ƙasa, wasu iska ta dinga gwara su, wasu aka musu ruwan duwatsu daga sama kamar mutanen Annabi Lutu. Luwaɗi ne aka yi musu ba, kan luwaɗi ne aka sako ruwan duwatsu daga sama. Bayan an kashe su ɗin aka ɗaga ƙasan sama sai da ta je sama aka kifo da ta yub, aka sake musu ruwan duwatsu kan luwaɗi. Yanzu ba luwaɗi? Me yasa ba kife mutane ba? Wallahi darajar manzon Allah muka ci, wallahi darajar manzon Allah ne. Allah ya alƙawari kasance manzon Allah cikin mu ba dai azabtar da mu, sai an je lahira kowa ya ɗebi abin da ya shuka, kowa ya girbi abin da ya shuka, an je tashin kiyama. Amma ba ka wallahi laifin da ake yi wa Allah a wannan zamani ina ta ma mun ci albarkacin manzon Allah. Saboda ko muna istighfari, muna neman Allah gafara, Allah gafarta mana. Mun gama da wannan sura, suratul infitar. In akwai lokaci za mu shiga suratul mutaffifin. Akwai lokaci ma sagir? To bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون.
Wannan sura wailun lil ina ka saukar da ita? Makkiya, amma ko su ɓangarorinta da wadda Madina suka sauka. Allah ya ce wailun, azaba ta tabbata gawa lil mutaffifin. Mutaffifin jam'u mutaffif. Mutaffif shine wanda yake tauye mudu, yake tauye sikeli, masu sai da mai su naƙasa mita ɗin ya riƙa fitar da iska, mitan tana hawa kaman kana kaman mai ne yake abu na ba mai ba ne, zalunci ne. Ko masu awo mudu su rage, su zan su auna su cika, in za su auna rufa in suka je auna suna da mudu nasu babba sai su cika, su kuma suka zo aunarwa akwai mudu nasu ƙarami da shi da su aunar, ko sa babban yatsa suna ɗiba da ita, duk dai suna yi, duk dai suna yi.
To masu irin wani shine Allah ya ce azaba ta tabbata gare su. Ta yanzu kan an tawaye mudu kan ma gashi na abubuwa da yawa yanzu kan wannan zamani. Gashi nan ta ko ina tauye mudu ne, ta ko ina, a ma'aikatu ne, a kasuwanni ne, a gidajen mai ne, ga su duk, a mahauta ne, skelin nama duk ga sun san yadda suke yi. To duk wata dabara da mutum yake yi dai Allah yana ganin sa. In ka yi daidai ka sani kai kanka, in ba ka yi daidai ba, balal insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Duk wani uzurin da mu baka kafi mu sanin kanka, kuma kai kadai ka amsa wannan tambaya din, kai kadai ne kafi mu sanin kanka. Kowa ya gyara ya sani ko ba ta sani, amma dai ka ji tsoron Allah. Akwai ranar ƙarshe ne rada da ka mutu. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Allah ce ku ji tsoron ranar da ku koma wurin Allah. Yawwa, ku ji wannan tsoron rana. Haka azaba ta tabbata ga masu cutan mutane, masu tauye mudu, suna zaluntansu. To ranar azaba ta tabbata. Ai tauye mudu ai cin haƙƙi ne ko ba cin haƙƙi ba ne? To ya ka nemi gafara a gafarta maka, sai wadda ka tauye masa mudu din ya gafarta, shine sharrin abu. Sai ya gafarta don zaluntarsa kai, haƙƙinsa ka ɗiba. To ya za ka yi? Hakan nan ji tsoron Allah, Allah ka ji tsoron Allah. A daidai ba ne gara cutar mutane da neman kuɗi. Wallahi abin duniya na ma shirme ma, duk abin da ka samu wanda ka ga nan gani nan bari, ko ba nan gani nan bari ba ne. Ka zo koboles, da ka koma koboles. Ka zo ba kokobo, da ka koma ba kokobo. To mene iyakan ta faɗan duniya ne ba? Ka ci, ka yi sutura, ka samu ɗan wurin kwanciya, ka yi abun hawa, ka yi aure. Ba shi ne? To me kuma da me a duniyar bayan wani me? Bayan wannan akwai wani abu? Allah muna yaudaran kanmu, Allah tallahi muna yaudaran kanmu. Allah muna da ma da muhimmanci ma abun da bai kama bai kai ba shi kamata a ba da muhimmanci ba. Wala duk abun da zai kare in ka bashi muhimmanci ka wahalar da kanka. In dai zai kare fada ka wahalar da kanka. Yawa, duk abun da irgan wannan ne ba zai kare ba. To sai tambaya ita kuma tana nan tana jiranka, ita kan tana jiranka ko shekara nawa kai. Yawa, wailun lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala nasi yastawfun. Allah ce su ne wanda in sun zo wajen da su auna yastafu sai su cika mudu. Su kana su cika ma kansu. Amma wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksiru. Idan su ne za su aunar kuma su yi cuta su tauye mudu, ba za su cika musu ba. Shi wajen auna ya cika, amma wajen aunarwa shi ba zai cika ba. Kaga wannan cuta ne ko ba cuta ba ne? Allah cuta ne. Kuma akwai 'yan kasuwar da sanannu ne, an san aikin su ne haka. Idan mahauta ne sun je sun ɗauko nama, sai a zo a jika shi da ruwa ya ƙara nauyi, don an sa sikeli ya yi nauyi. Wannan nan ana nufin yaƙini. Ala yanzu shin ba su yi yaƙini ba ne? Ula'ika na mabus cewa da a tashe su, ba su yi yaƙinin da tashin kiyama ba ne, a yi sakamako, a yi bincike. A malamai tafsir suna cewa duk wanda ka ga yake saba ma Allah, to imanin sashin kiyama yayi karanci. Yayi karanci ne. Karancin imaninsa shi kai shiga menene? Ga saban Allah. Sai yasa masu tsoron Allah suke da ƙarancin saban Allah saboda yaƙinin su da tashin kiyama. Sun san za su tsaya gaban Allah a musu hisabi, to nan sai ya nisantar da su daga sabon Allah. Amma duk wanda imanin sa ya rauni da game tashin kiyama, duk wanda imanin sa aka samu illa, to zaka ga yana sabon Allah. Sai na ga kama abin da ake faɗa ma ba gaskiya ba ne, kawai tatsuniya ce ko kuma abu ne wanda ba wanda ya je gani. Haka ta saban Allahnsa har mutuwa ta zo ta ɗauke shi a rabkane, kawai waye gari kawai ga itacen kabari yayi masa tudu, shikenan ba wurin zuwa ba tuba kuma an gama kenan. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu.
Liyawmin azim.
Yawwa, saboda rana babba. Wacce ce rana babban rana? Tashin kiyama. Shi kowa ya sani. Wani babba ranar sakamako. Yawwa, ranar sakamako. Na'am.
يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Yawma yaqumu nasu li rabbil alamin. Li rabbil alamin, li amri rabbil alamin. Li amri rabbil ranan mutane za su tashi saboda Allah ne umarni. Umarnin Allah ne. Dole kowa ya tashi, kuma dole kowa ya je wurin abu ba yadda zai. Yawwa. Nan an ce ka yi kaƙi, ka bari kaƙi bari, to ranan kan babu, ba musu. A ba musu. In kaga mutum yana musu, ai ya samu guri ne. In kaga mutum yana saba, ya samu guri ne. Saboda na an baka yalwa. An baka yalwa, ka yi abin da ka so. Amma ran ka mutu, magana abin da ka so ya kare kuma sai da aka yi da kai. Sai da aka juya ka. Yawa, ga ka ga mala'iku masu maganin ka. Ga ba magana kuma. Allah so, Allah ka tsare.
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين.
Kalla, a'aha, rada'an, inna kitabal fujjari lafi sijjin. Littafin ayyuka na fajirai, fasikai, wanda ya cika da laifi, to ranar yana cikin sijjin. Wuri ne na tara fayil fayil, durowa durowa na mujrimai. Duk wanda aka je ɗauko fayil ɗinsa a wannan, to ka san ɗan wuta ne kawai, mujrimi ne. Allah ka sa fayil ɗin masu kai cikin durowa na mutanen kirki. Allah ka sa kar a tada mu cikin mujrimai.
وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم.
Kaji ko, kaji ko? Allah ce me sanar da kai sijjin ɗin nan? Aka ce wani fayil ne, wani rijista ne wanda yake da number. Number, an yi numberin ɗinsa, serial number. Serial number, aka je ofis mana ka gani.
Wallahi, ana faɗa ma yanzu can na tuna.
Amma serial number, laifi kaza shine number kaza, laifi kaza number kaza, laifi kaza number kaza, duk ba ɗaya da zai tafi. Mala'ikun nan sun yi aiki intact sun kawo, ba su rage komai ba. Kai kuma baka istighfari aka shafe ba. Ka san laifin da mutum ya yi istighfari ya zama masa kafara, to ba za ka gani a ciki ba, bai cikin wannan sirrin din. Amma duk wanda kaga an yi nambarin ɗinsa, Allah sauwaka, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Mu kwana nan, ma an sagira da karan Allah ya saka. Wa alaikum salam. Cape Town, America kenan ko? South Africa, Cape Town, na. Barista Saudat Ahmad Alkali. Ni ma ina son ta saboda Allah take so na domin sa Allah haɗa mu aljanna. Allah da mana. Allah sarki. Allah sarki. Ɗazu jiya ma Baffa Hotoro daga Makka ya bugo min waya, wallahi yake ce min akwai wata mata babba ce a NNPC namu na nan Najeriya. Ta je umra da ita da 'ya'yanta, can suka taru. Ya je da take maganganu na alheri game da ni. Har ma ta yi yin wani aikin alheri a nan, to amma dai na ce ta dakata tukunna. Allah na ce ta dakata. Ba ina son hana mata aikin alherin ba ne, amma ni akwai wani tunanin da nake yi ne. Yawwa, akwai tunanin da nake. Sai dai mu ci babba ce a NNPC, ina jin kamar ta kai manaja ma wajen mai nan Najeriya, a Najeriya. Ta je umra. To da yawa alhamdulillah mata sukan bi waɗannan abubuwa ɗin, kuma alhamdulillah suna ƙaruwa, suna amfana, suna mana kyakkyawan addu'a. Allah ya saka da alheri, Allah ya biya. Na'am. Akwai, to bari a karanta na tambayoyi kafin wanda suke da na baki.
Assalamu alaikum. Wani ya tambaya ya ce, malam, ana iya samun kungiyanci ba tare da ƙungiya ba?
A to mun amsa.
Amsa ko? Ok.
Ya mai ta maimaitu ne.
Mai tuna, ok. Wannan kuma tambaya ce, zai yiwu a yi a karantar Ba tare karantarwa ta gaskiya ba tare da yin raddi ba.
Ba tare da Raddi?
yin raddi ba.
A bari a karantar ba tare da an yi raddi ba. Dan Qur'ani ma ai cike yake da raddi. Manzo Allah ma karanta sa ai raddi ne. Me raddi? Wani ba daidai ba a bashi bayani akan daidan da ya ba daidai ba ne. Haka nan in dai raddi ma'anansa ne shine mutum yayi ba daidai ba a mayar masa abun, a nuna ba daidai ba, ba zai karanta rawa yi ta ba da haka ba. Yawwa, dole sai ana mai da raddi. Yawwa, abu ya kawo ba daidai ba an mayar masa wannan abun da yi, an nuna masa abun da yake mai kenan daidai. Don wannan ya yi karantarwa ma gaba ɗaya ita ce. Na'am.
Ita wannan kuma na cewa wai akwai waɗanda suke cewa wai ana ɗauko maganganu masu kawo jayayya ne saboda a samu kuɗi ta social media. Wai wannan batun gaskiya ne? Social media.
Kamar social media kamar me? To ni dai har yanzu billahi allazi la ilaha illa huwa naira ɗaya bai taɓa zuwa mutane social media ba. Wallahi tallahi. Malam Tayyib, kai ne kake kula mana da social media mu na shekara yau, ina jin tun da social media ta fito ka taɓa kawo mana kobo? To alhamdulillah, wallahi naira ɗaya tak. Kai kwanan nan ne ma ina Abdulmalik yake ne kamar a shi matsalarsa kenan, shi kuma kamar yana da wani abun na akansa. Kwanan nan ne ma ke ce mini akwai wani bawan Allah a Kano yana aiki a NEPA ne, sunansa Umar, ɗan Kano ne. Ya sha zuwa guri na nan ya gaishe ni. Yace sai ya bugo mun waya, yace malam a YouTube sun sa layin da shi ya buɗe na Kano, ba ma na nan ba fa, sun sa shi a layi ya kai matsayin da ya samu followers ɗin da da a riƙa biya, ya kamata malam sanar da kai, kai baka sanar da shi ba. To maganan da ake har yanzu ba su ma fara biyan ba. Haka ne wallahi tallahi, kuma ci ta wurin sa za su biya. Haka wallahi tallahi naira ɗaya ni bai taɓa zuwa wurina ba. Kaga da za a yi huɗu ba na wajen mintun miliyan 10 su bi, wala ni ban taɓa tambaya ma me ake samu, ni ban ma san ana biya ba daga baya ma. Kuma gashi daraktan mu gashi. Saboda haka wanda suka yi wannan zato ran tashin kiyama da mu tsaya. Amma inda za su biya haƙƙin mu na biya kowa, mu ma mu karɓa, ko ba haƙƙin mu ba ne? Mun cancanta ko mu cancanta ba? Mun cancanta. Kasuwanci suke yi su ma ba kuɗi suke samu ba. To in sun ba mu haƙƙin mu laifi ne? Ai ana zuwa wurin yaƙi ba don ganima ba, amma aka samu ganima ba sai a ci. Saboda haka masu wannan zato ku ji tsoron Allah. Wallahi ni naira ɗaya bai taɓa zuwa mun ba, naira ɗaya tab bai taɓa zuwa na maganar soji ko ba ina idan followers ba ne. Wato ni alhamdulillah kaga daɗin da nake ji, mummunan zaton da ake mini sai a samu akasin haka. A sakamakon haka sai Allah ya bani cin nasara kan masu mummunan zato ɗin nan. Ko gane ba ne? Kaga kenan yanzu mu duk waɗannan matsaloli da muke ƙoƙarin mu warware su don mu nuna mutane gaskiya a ciki, sai suka tattara mun gaba ɗaya suka mai da shi wai muna yi ne don neman followers, ko ba haka ba ne? To za ka tsaya ran tashin kiyama wallahi za ka yi biya ni, mu dai ba mu yafe maka ba wannan mummunan zato da kai. Yawwa, kuma tsakaninmu da kai mai ƙarya Allah ya la'ane shi, tunda sharri kai mana, in kwabo ya taɓa zuwa mana, in ka ji ka ce amin kai mai wannan zaton. A lokacin ma da kuɗi na nake biya gidan rediyo a saka, talabijin a saka, wani lokacin ma a dawo mana da shi a ta yanke mana karatun, duk na faɗa. To lokacin kuma ba a je gari gari, a Jigawa muka je muka biya can aka je aka hana, muka je Gombe muka biya aka je aka hana, a nan Bauchi ma aka zo aka hana. Kuma irin waɗannan makiya Allah su wai dole da dole wani mutum ya tafi wuta, ka je ka kirkiri abu. Ba shi ne na ce muku ba, dan izalan Jos ɗin nan wani yaro ana ce masa wai Okasha Sa'ad, magana fa zai kirkira shi da kansa sai ce Malam Idris ya ce kaza. Wanda in ka ji wannan maganar ma kuma sai ka jahiltar da ni, kuma shi kirkira ya faɗa. Wai da wannan zai kare gargajiyarsu ta Jos. Allah sauwaka, za ka girbi abin da kake shukawa. Amma dai na ga muku da Allah yawa, ai ka san kowane mujrimi gani yake kowa ma mai laifi gani yake kowa yana laifi.
Ai mutum yana zina sai ga kowa duk mazinaci ne. Idan mutum barawo ne sai ga kowa ma barawo ne. To alhamdulillah, yadda kake mu ba haka muke ba. Insha Allah akwai bambanci tsakaninmu da ku.
Malam, abin da yasa su suke wannan magana, su karatu ko tari kai yana baza duniyar social.
Abin da yasa suke wannan maganar, ko tari na yi yana baza social media,
To sai su suna ɗauka wai wani sa'in wasu abubuwan ma ana yi don a samu followers.
ana yi ne don a samu followers.
Malam, alfishi abin da yake faruwa a kaga tun da muka fara wannan abu.
Tir goro. Tun da aka fara wannan abu,
Wallahi masu bibiya wanda su aikin su muna yanzu ba gashi ana live ba.
ana live.
Kafin mu gama mu tafi gida, yan social media sun yi downloading content ɗin mu ne za su dinga yankewa wuri wuri suna sawa.
To kaga yan neman kuɗi kenan. Kaga yanzu ana yi wa yanzu yan social media su za su yi ta dinga yanka, suna ɗorawa, suna ɗora, suna neman kuɗi a kai.
A Kano an samu sanda aka yi rikici tsakanin yan YouTube guda uku
A Kano sai da aka yi Kano, aka ji a Kano sai da aka yi rikici tsakanin yan YouTube guda uku. Ta yaya rikicin ya faru?
akan content ɗinmu nan.
Content ɗinmu na nan
Su suka je Facebook suna da copyright da videos da muke sa, duk videos da muke a nan su suka yi ownership da copyright.
suna da copyright, da bidiyon da muke sakawa, duk bidiyon da muke a nan suka to wai ba su? To Allah isa. A'a, to Allah isa. Dole a yaƙin mu ne, mu ma ya kamata a ce muna da copyright. To ko ba mu rijista an ba mu copyright ba, to muna da shi wurin Allah. Haƙƙin mu ne, muna da shi wurin Allah. Na ce maka akwai masu tallan magani ma sai je su ɗauki karatu na sai su yanki iya yadda suke so, saboda su in suka saka ni mutane za su hau. Ko gane ba ne? Sai su yanki inda suke so sai su saka sai su yi tallan maganin su. Har na kira wani na ce masa, wani ka ji tsoron Allah, kuna cutar da da'awata. Ni ba dan hana ka tallan maganin ka ba, amma ka yanki inda ya dace mana. Na ce ka yanki inda bai dace ba, ka bata mun da'awa. Saƙon da ni na isar kai ba shi ka isar ba. Yanzu kaman ka zo ka ce maka wailul lil musallin, sai ka tsaya nan, azaba ta tabbata ga mai sallah. Kaga wannan Qur'ani ne. Shin ka ce azaba ta tabbata ga masu sallah, ka tsaya a wannan gurin, mai sauraron ka a ɗauka ma ba musulmi ba, me zai ɗauka kenan? Masu sallah yan wuta ne. Baka ƙarisa maganar ba, balle su gane dalilin da yasa aka ce masu sallah su tafi ta baka faɗa ba. Sai ka zo ka ce inna Allah la yastahi, Allah ba jin kunya, sai ka tsaya a nan, magana ta cika. Amma in ka ƙarisa ba an yadriba mathalan ma ba'udatan fa ma fauqa, kaga magana ta cika. An ce to abin da kuke mun kenan, kuna cutar da ni. Ku je ku yanki wuri da ba kan gaba ba, ku tai ku yi tallan maganin ku. Wato ka san farin jinin wannan da'awa ne fa duk shi ya kawo haka. Farin jini ni na farin jinin ta ne, saboda mun aika saƙon yana isa. Kun tuna kwanakin baya na ce Idrisu kai kaɗai gayya, rana mai raba ma kowa aiki, a zage ka a samu kuɗi, a yabe ka a samu kuɗi. Ko ba kai social media suke ba ne? Wani in ya zage ni ganin zagi na dai sa wasu su hau, wani kuma in ya yabe ni wani saboda yabon su hau, sun sa hoto. Da ga wani wata matsala ma ba ta da alaka da ne ga an kawo hoto na an saka, an ji da a jawo wani wasu. Allah ya zama ga Allah ya saka, Allah ya biya.
Malam, kafin nan
A gurguje.
mun yi yaba duk ƙoƙarin mu wajen wurare da yanzu YouTube channel
YouTube channel na masallaci ta mutu.
da muka yi ƙoƙari na masallaci dole haka ta mutu. Dalili shine kafin mu sauke bidiyo already sun riga sun saka.
Kafin mu sauke sun riga sun saka. To ka duba fa.
Sakawa kuma YouTube suna da wani algorithm da yake detecting waye yake da ownership da bidiyo. Muna sakawa za su ce muna mu use content. To bayan da muka yi haka muka fara kuma duk da wahalar da muke sha da kuma mu ba ma samun naira su
A'udhu billahi. Ka gani ana ta wahala, mu ba mu samu.
wani ba don rashin kunya da kanan ya bugo mu ya ce da Allah wai duk in dinga daidaituwa ta misali kamar a ɗan minti kaza zuwa kaza, ya yi magana akan kaza, sai in rubuta wai sai in tura masa shi kawai in ya samu bidiyon kawai ya san inda zai je kawai ya yanka.
Wani dan rashin kunya daga Kano ya bugo maka, kamar ɗan minti kaza zuwa kaza, a sai ka rubuta. Oh, inna lillahi wa kai ka ji daɗi, ka ji daɗi barawo da sallama. Wannan wani da barawo da sallama. Wato ka rage masa aiki, ka ce daga minti kaza zuwa kaza an faɗi kaza ne, daga minti kaza ya riƙa ɗora ɗaya bayan ɗaya ɗaya bayan. Sannu sarkin barayi ke da sarkin barayi kana wa.
Da ba ruwansu, ba su da manas.
Kun ji ma ya ce idan muna son mu nemi haƙƙinmu, masu maganin gargajiya suna da ƙungiya, suna da union ɗinsu, wanda kuma suna ladabtar da members ɗinsu. To mu kai ƙara zuwa ga shugaban ƙungiyar masu maganin gargajiya Akan abin da mutanen suke mana na shiga haƙƙinmu, su yanki karatunmu yadda suka ga dama, ba bisa izini ba, ba maganar copyright, su je suna neman kuɗi da shi, suna tallata magunansu. Wannan suna cutar da mu dami haka.
Yawa, na biyu kuma.
Na biyu kuma.
Game da copyright.
Game da copyright.
Akwai Copyright Commission.
Akwai Copyright Commission a Najeriya. To me za ba mu A bi ta wurinsu.
A bi ta wurinsu.
Malam ɗaya ya kamata akwai Copyright Commission, mu bi wurinsu don mu samu mu tare wannan abun. In ba haka ba, wata rana ma da mana sharri. Wallahi wata da mana sharri a bata wannan da'awan ta wannan abubuwa ɗin nan. Yawa, mu bi wanda duk ya saba sai ku kai shi kotu.
Wayannan mawaƙan nan.
Mawaƙan nan.
Ta Copyright Commission ana a yi musu
A yi musu copyright. Gaskiya ne. Za ka ga wani mutum wani ya yi littafi ba, ya saka ƙarƙashin copyright ya ce ban yadda a fassara shi ba, ban yadda a sa rediyo ba, ban yadda a canja wani harafi ba, ban yadda a kaza ba, duk suna yi. In kuma mutum ya haka sai kai ƙara, duk haƙƙinka ne. To amma mu mun bari kawai shikenan, wasu suna ta neman kuɗi, suna bata mana da'awa, suna bata mana karantarwa, suna neman kuɗi. Su saƙon da ake isarwa ba shine damuwansu ba, su kawai kuɗin ne da su samu a wajen kamfanin YouTube. Gaskiya ba daidai bane, ku ji tsoron Allah. Allah ya sauwaka. To sai ta bismillah, bismillah malam, bismillah, bismillah, alaikum assalam.
Akar makalla, da an karanta aya da nake buƙatar ƙarin
Bismillah, bismillah.
Ayan da aka karanta na wa ma kana Allahu yu'adhibuhum.
Wa anta fihim mu'azzibahum wa hum yastaghfirun.
Dalili na Shine akwai shubuha ne da
Bismillah. Akwai shufa da malami woke ke kawowa, ya shufa take yawa. Na ji me yake cewa?
Ana cewa wai to ai yanzu tunda albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ci na ba a yi azaba wa mutane.
Aka ce Na ba a yi azaba mutane ba.
To don me yasa ba za a ce don albarkansa?
Yawa, ni ma na ji. Ai magana lokacin iyaka na abu da iyaka na ma ya dan shigo, ya so wani malami ya so ya shigo da wannan ma na gano shi. Kun ji shi sa tunda Allah ya ce ba zai mana azaba ba kasancewar samuwan annabi a cikinmu, kuma Allah ce ba zai mana azaba ba saboda muna istighfar, muna neman tuba. To shine malami yake cewa to tunda shike haka ne, me zai sa ba za mu ci a bamu dan albarkacin annabi ba? Haka ne? To mu amsan da damu bashi dalili shine annabin bai ci a nema dan albarkacinsa ba, kuma Allah bai ce ku nema dan albarkacin annabin ba. Shikenan ka kawo mana wannan sai mu nema, ai baki muke yi ba. Yawa ka hujja. Allah bai faɗa ba, annabi bai faɗa ba, kuma sahabbai ba su yi haka ba. Kawai Allah cewa yi wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Cewa kawai yayi cewa Allah ya ce manzo Allah idan bayina suka tambaye ka ni, wato mu kenan, a kusa nake ko a nesa? Allah ce ka ga musu kusa nake, ina amsa addu'a duk mai addu'a in ya kira ni. Kaga Allah bai kawo cewa sai an bi ta wasu dan manzon Allah ba, kamar yadda 'yan ɗariƙa suke yi. In za ka nemi wani abu ka nema da sunan Shehu Tijjani ko da neman Inyasi. Mu cewa kai kawai in aka Allah ya ce in bayan suka tambaye ka ni ka ce a kusa nake, ina jin kiran mai kira, ina jin roƙon mai roƙo, kawai shi kenan. Allah ce falyastajibu li, ku su ma su amsa mun kawai kira na, in ji Allah. Saboda haka nan wannan shubha da ya kawo ba za ta samu shiga ba. Wani malamin kuma cewa lokacin iyaka na abido ya ce to kaɗai muke neman bautawa, kai kaɗai muke neman taimako, bai ce mu nemi taimakon manzon Allah ba. An gane wannan? Kuma ma waccan aya ma an ka dubi ma kana Allahu wa ma kana Allahu li azabahum wa anta fihim, me alaƙar ta da roƙon manzon Allah? Ba su da alaƙa. Ita wancan ba tana faɗan muhimmanci da daraja da kima na manzon Allah ne fa shi take nunawa. Kuma ba musulmin da yake musu kiman manzon Allah darajarsa, ya fi kowa daraja cikin halitta, ya fi su kima, in yi addu'a an karɓa. To amma ba kimarsa ta darajarsa ba shi da ta bayi kuma aka ce mu roƙe shi mu bar Allah ba, ko ba haka bane? Yanzu Imamu Malik Allah ya ji kansa, ba wanda yake kokonton darajarsa da kimarsa da iliminsa, ba wanda yake kokonto. To amma da darajar Imamu Malik da kimarsa da iliminsa shine ya ba da dama mu bar maganar manzo Allah mu ɗauki tasa. To 'yan gargajiyan Jos kullum da ke ɗibgaggu ne, sai ka ji wai dai ga muku wai falalan Imamu Malik.
To in ba kai ga soro gwa baka bawo ba, an ce maka ana shakka falalar Imam Malik ne bai da ita, wa ga maka? Shine ma point of argument, shine jan da mu da ku. Mun taba jan ja ce Imam Malik bai da daraja ko bai da kima ko bai da, an taba wannan? Wa yake kokwanton wannan? To amma shi wai ya same wace wai bari ya ga muku falalar Imam Malik, wai da haka ne kai ku dariƙan Imam Malik, da haka ne kai ku masaba Imam Malik. Wai shi a haukarsa kantana wai kamar ba san kima Imam Malik ba ne. Shi a fara haukar ba wai ba san kimarsa ba ne. Mu ne ma muka san kimarsa, mu da muka yi karatu a Madina inda ya tashi, mu muka san darajarsa, mun san asar ɗinsa, ba ma jayayya da darajarsa da kimarsa. Kai har ana masa laƙabi ma ba da mene Imamu Darul Hijira, har waɗansu ma sukan ƙara wala yufta wa malikun fil Madina, duk ana wannan. Amma da darajarsa da kimarsa da iliminsa bai ba mu daman mu jifa da maganan manzo Allah mu ɗauki tasa ba. Nan ne muke magana, nan ne ka gane kai abin nan, ka gane yadda abin da ake ko gane ba. Abubakar bai da daraja ne? Imam Malik ya kai daraja Abubakar Siddiq? Ya kai darajar na Umar? Ya kai na Usmanu? Ya kai na Aliyu? Ya kai na wani sahabi? Su mukan ɗauki maganar su mu bata manzon Allah. Ta wannan shine. Amin, amin, amin. To daraja ne,
Ai kafiran da abin da yasa suke bautawa,
kafiran da abin da suke bauta ma da ganin darajar su ne, haka ne.
sai na darajar su ne Suke bauta Annabi Isa.
Wallahi kuwa Kiristoci ba ganin daraja Annabi Isa ba ne suka ma kai shi Allah, ai iyakar daraja ce Allah. Suka ce dan Allah ne ma, suka ce ɗayan uku ne ma, Allah uba, Allah da Allah ruhi, ko ba shi ba ne? Amma Allah ya kafirta su, ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalith salasa. Allah ya ce wanda suka ce Allah ɗayan uku ne kafirai ne. Amma kaga su ai saboda daraja Annabi Isa ne suka yi haka, ko ba haka ba ne? Saboda ta kamar yadda kamar ta mushrikan Makka, ai ganin darajar su Hubalu, su Lata, su Uzza, su Manata, shi kai darajar da kai suka bauta masa. To su ma waɗannan abin da suke so, darajar ganin darajar Imamu Malik ta kai mu kuma mu bauta masa, mu bar maganan manzon Allah. Haka wani yan gargajiyan suna abin da suke so da mu kenan. Wai sai ce bari ya faɗi falan Imam Malik, wai bari ya faɗi, wai dai ga mana falalansa. Shine zancen, shine kanun labaran. Littafai nawa nake da su wanda aka keɓance su kawai tarihin Imamu Malik ne da falalansa da komai. A nan ma mun karanta. Ba shi nan muke jaye da ku ba. Ba ma jaye falalar Imam Malik, mai falala ne, mai daraja ne ko mai tsoron Allah, ba ma wannan, ba ma shi. Amma da darajarsa da ƙimarsa ba ta kai ta manzon Allah ba. Ko gane ba ne? Wannan shine abin da muke faɗa. Na malama Shehu, bismillah. Kan mene? Eh, ayar da ya kawo wa ma kana Allahu yu'azzibahum wa anta fihim. Wa anta fihim. Akwai wata shuwa da suke kawo yawwa. Allah kai. Gaskiya yan bidiya sarakunan buruntu a toshe can su buɗe can. Wato su an tafi ne, wato kenan yana nan. Ya da haka suka cusa mutum wai manzo Allah ya faku ne bai mutu ba. To amma in kace ya faku ne, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kai ya da ita, kai ya da wannan cewa masu burin ka mutu zaka mutu, su ba za ka mutu kenan. Har yanzu yana raye ko? Har yanzu manzo Allah bai mutu ba. To wace zai mutu? Yaushe zai mutu? Kai, wato akwai matsala fa.
Shi ne ta lalace.
A wato malam, mutanen Saudi Arabia gaskiya suna jin daɗi, sun fi mu jin daɗin addini. Ka san jin daɗin su? Wallahi wannan hayaniya ɗin babu ita. Babu 'yan bidiya masu ɓatarwa a can irin nan. Can duk wani ɗan bidiya ba jin motsinsa, ba jin motsinsa. Ka shiga gidan rediyo ka kawo wani implication ko shi ba gaisa ba, ko talabi babu, ko a jarida. Yanzu za a yi gaba da mutum. Ta amma nan 'yan bidiya sun yi yawa. 'Yan bidiyan Shi'a sun buɗe kolinsu, 'yan Tijjaniya sun buɗe, 'yan Ahmadiyya sun buɗe, 'yan Izala sun buɗe, kowa ya buɗe kolinsa yana sayar kowa. Ko ina tarko ne, in kai wasa kuma ka shiga tarkon wani malami kan yana ƙarya a gidan rediyo. Waɗanda suka saka shi ma ba su ma gano ƙarya yake yi ba. Masu sauraron sa ma da yawa sun ba mai ilimi su gano ƙarya yake yi ba. Ga rudu yayi yawa nan. Amma Saudi Arabia aka saurari rediyo tsaf, duk malaman kaifi ɗaya ne, aqida tauhidi, aqida tauhidi kaurun. Kuma kowane malami zai ba da fatawa tsakani da Allah ne da ilimi, ya baka littafi, ya gaya maka shafi, ka je ka duba.
Amma nan kaga malami yana tatsuniya da rawani, tatsuniya yake muku da sunan karantarwa, ko ba su suke ba tatsuniya? Ya kawo tarihi na ƙarya, kawo hadisin ƙarya ya ɗora mutane. In banda Najeriya daga sauran ƙasa mai aka ya za muke fatan Allah ya ba mu lada sama da malaman Saudi Arabia a yanzu, saboda wahalar da muke yi yanzu mun fi su wahala wallahi, da ƙalubale wallahi mun fi su wahala. Kullum fa cike ne, mu toshe can yan bidiya su buɗe, mu toshe can su buɗe, mu toshe can su buɗe, kullum aikin kenan. Amma wallahi yasa an naje aikin haji na kan huta. Allah naje aikin haji hutu nake ko umra, yasa an na dawo ga na dan yi kiba na tafi aikin haji ko dan umra, dan kawai dan ci shinkafa kaza na in saurari rediyo kuma garo ba bacin rai. Amma nan wallahi ko social media kake sauraro wallahi ranka ya ɓaci, ko rediyo kake saurara sai ka ji wata barnar da dole sai ka yi magana a kanta, kuma ranka ya ɓaci. Ka ga mutum yana ƙarya da sunan addini, yana batar da mutane, yana haɓaka ɗariƙarsa, yana haɓaka ƙungiyarsa, bai tsoron Allah. Allah sawwaka, Allah nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Masu waɗannan abubuwa Allah shirye su, Allah shirye su. Yawwa, na'am.
Malaman da suke ce a dinga magana da taushi ɗin nan, dukkan su wanda in ka bi karatun su ba inda su ma sai ka samu inda suke magana da zafi.
Eh, sosai mana dukkansu. Akwai wani karatu da nan yana jin ya kai kamar shekara dai kai ko 7 ko 8 da muka yi a can tudun Suleiman Salman kai. Sunan karatun na gano na me na gano na kowa, na samo na kowa. Ai fitina wannan gaskiya abin da na samo na kowa da dinga faɗan inda duk malamai nan kowa ya tsanani. Na kawo na Sheikh Ismail Idris, na kawo da su Abubakar Gumi, irin na su wani kowa ya da na kawo da ya tsanani. Na ce to tsanani yakan bayu da yanayin lokaci. Na kawo irin su Malam Jafar, irin su Albani, duk wani malami a ƙasa na sai na ce ga inda ya kawo tsanani, wasu ma na sa muryar su. Saboda tsanani yakan taso ne, yanayi ne, yanayin da ka samu kanka a ciki. Ba da irin wannan tsananin ba ne waɗanda suka dinga ɗauko ƙasar ɗin Malam Jafar suka kice ɗan ta'adda ne. Lokacin da aka yi musulmi hari a Lagos aka kashe mutane, yayi wani irin zafi yake ci kowa tanadi makami. Ai lokacin wannan yanayi ne yasa yi wannan abu. To amma sai aka zo aka ce ai dan Boko Haram ne, kun ji yana ci a tanadi makami. Eh haka ne da duk faɗan da ya Maiduguri akan su, amma aka ce dan Boko Haram. To yanzu ne waɗannan ba sun ce sun gaya wa gwamnati cewa ina son in bullo da Boko Haram ba ne? To amma ai shi gwamnan ya sani, mutane sani farkon kawo harin Boko Haram ba na masallacin su kawo ba? Kuma wa kalubalance su tun ma kafin su ɗauki makami. Ni na kalubalance su anan shekara har lokacin da nake ma har ranku yana ɓaci, suna ce malam kullum magana ɗaya Boko Haram, maganan Boko. Nace musu a ni akwai abin da na hango ko ba ku hango ba. Shekara biyu muka yi nan kafin ɗan Boko Haram su ɗauki makami. Kullum ina warware su har littafin da suka rubuta wanda Muhammad Yusuf ya rubuta na mai yake faɗa kira sai da na karanta shi anan. Ka tuna shi kenan. Kullum ta ma kaji wai yanzu kuma ni ne ake so a nuna wa gwamnati wani dan Boko Haram ne. Ni dan Boko To wai ma da sagiri yake cewa idan gwamna bai san cewa ni ba dan Boko Haram, su security na su sun sani. Akwai wani director na DSS da aka kawo nan Bauchi, in yamuri ne, ina jin yayi ritaya. Ba da kai muka je ba? File ya nuna mu haka nan, ya ce malam dun naka ne. Akwai file din ma da na san wanda ya rubuta wani abu da aka rubuta, aka ce yana da ammunition box 10. Duk ammunition ne a gida da bomb, har da bomb. Duk an rubuta aka yi list. Yana da bomb mai number kaza, yana da ammunition mai number kaza, akwai bindigogi kaza, duk an kai musu. Har aka zo binciko gidana daga Abuja aka turo. Aba malam, wasu abubuwan ga guda ku sha mamaki sirrin da aka yi. Kuma shine yanzu aka lokaci wai jami'a kai ce wani dan Boko Haram su ba sani ba. To ayin jami'an tsaro ma ba san cewa ni dan Boko Haram ko ba dan Boko Haram ba, ba su aikin su ba. Ba su aikin su ba. A inda har ƙungiyar ta kashe mutane dubbai kuma aka nasabta wani zuwa gare su, kuma su ba su bi shi suka san haka ne ko ba su aikin su ba. Ba su aikin su ba. Gaskiya ne. To gaji yanzu suke so sai ga gwamna wai ni dan Boko Haram ne.
Allah wallahi wallahi kun ji kunya, wallahi kun ji kunya. Na'am. To malam, bismillah. Karfe 9 daidai, ƙarfe 8 daidai da mu kira sallah, 8 yan saura minti 12, 8 daidai da kira sallah. Bismillah. Wanda ya faɗi wannan maganan ma akan batun Boko Haram.
Wallahi wanda albarkacin wannan da'awan ya tsamo su daga Boko Haram ba su faɗa ba.
A kuma ni kan ni da gaya ma. Akwai wanda ya zo ya same ni ya ce mana Allah ya ma albarka. Ce amin. Mana Allah ya maka albarka. Na ce amin. Na ce me yake faruwa ne? Ya ce wallahi malam ka tsamo mu. Na ce me ya faru? Ya ce ni ɗin nan, ya ce mun a ATBU nan university mu, ya ce an tara mu kaman ƙarfe 12:30 aka fara, ya ce aka fara cusa mana Boko Haram, kuma mun ɗauki wannan aƙidar. Kawai mu a lokacin muna tsumane muna kuka, kawai jira muke mu ɗauki makami, mun gama komai, ya jihadi kawai. Ce wallahi malam kai ne ka kashe mana gwiwa, saboda karatun da ka dinga yi kana cewa jihadi fa ga yadda yake, ga ai kusa mun yi ba mun yi jihadi, ai mun yi jihadi a nan, kun tuna da ka'idodinsa da sharuɗansa da kuɗi sai da muka yi a nan. Ya ce wallahi mana kai kashe mana gwiwa. Ya ce wallahi da mu ne yan Boko Haram na farko a ƙasar nan, wallahi da mu ne. Don ya ce lokacin ma da aka yi wani abu ya kai shekara guda tukuna ba kafin ma suka fito ma tukuna su a ATBU nan da daddare, kuma sai da irga mun nufin su, kuma yana da rai yanzu yana jina. Dalilin da bai tafi ba kenan. Kai yanzu inda da nuna muka bidiyo ɗinmu na shekara 25 yake nan na gaba, in ka gani 15 kawai, da ka gansu wani daga an kashe shi, daga wani an kashe, wani ya mutu, wani ya mutu, ya mutu. Saboda me? A lokacin da ake wannan gwagwarmaya ɗin sai da aka cusa musu ra'ayin ma muna nan suna zagina, suna ɗan demokuraɗiyya, ko ba gaske suna bayan kai suna baya ma ina suna ce ƙarya kake yi. Ga za wannan latin nan ba ina karatu a ga ce wallahi ƙarya kake ɗan demokuraɗiyya. Na ce aje dai yana wani ya zo nan ya yi ƙoƙari ta da fitina katina a nan gaba, ƙarshen ta aka kama su a wancan kan dutse nan, katina ba su ambaci sunansa yana nan, aka kama su a can dutse ɗin nan kafin su ba ɗauki makamin. Ƙarshen ta ya zo ya aske gemun sama. Amma daga baya kuma sai ya gano cewa lokacin abin da ke faɗa gaskiya ne, amma a nan jikin nan ma aka dinga tsiya da shi a nan masallacin, lokacin idan su yayi ja kawai an taɓa ƙi da su, ya taba an taba ƙi idan sai ja jawur da ai faɗa da shi a nan. Don me zan ce hanyar da suka ɗauka ba daidai ba ne? To amma yanzu ina yanzu lokacin ma ya watsar ge sunna ma ya zo ta masa wahala ma kuma. Ai mutanen da muka samu wallahi ba kaɗan ba ne. Wallahi in ka san aikin da muka yi dai ka sa mana albarka ba zagi ba. Dan lokacin ai rayuwa na da bayar ko ba rayuwa na bayar ba ne, rayuwa na da bayar.
Suke magana. Me suka faɗa lokacin Boko Haram?
Me suka faɗa? Kai akwai malamin da ma a lokacin a nan garin kuma yana nan da ransa ya fito ya ce yaran nan sun fi mu imani, ya karanta mu suratul Kahfi, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zinahum huda. Ya yabe su, ya yabe su, ya yabe su. Ko ba ka kai ba ne? Eh? Yisurko da yana nan a kan ma tura mu, ai ka tura mini. Amma daga ba me ya faru? Ya zo tsine musu ma ya ce kada ma in sun mutu ba kar ma musu sallah, kada musu sallah. Ha malam, in ka duba tarihin dawa na ba za ka yi mamaki abubuwan da ya faru. Kawai ni abin da ke faɗa da mu abu mu yi tsakani da Allah kawai, iyakan fahimtar mu. Yawa an wani ya mana mummunan fasara ya ji abunsa. Yawa shine. Yawa na'am, a gurguje Muhammad, a gurguje. Masu tauye mudu,
Akwai wata hanyar da suke zuwa kuma siyo a babban buhu, irin warehouse
hanyar da suke zuwa in aka siyo a babban buhu, warehouse ko abu ne, sai a zazzage, a ɗauko ƙarami.
zazzage sai a ɗauko ƙarami,
Suna haka, wallahi suna haka. In suka je suka sayo buhun babba, sai a je warehouse, sto ne babba a ɓoye, sai a zazzage babban mu sai a sa ƙarami. Kai wani lokacin ma kasa almadara da suke idan misali gwamnati ta ba su contract na siyo shinkafa, to zai je siyo kyakkyawa mai tsada, sai sai kuma mummuna mai arha, sai a sa mummunan a ƙasa, sai a sa yar kyakkyawan a sama, sai a ɗinke sai a bayar.
Masu ci ne suke gane cewa me ga almundahanan da aka yi. Kuma musulmi yake haka. Kuma an baka kuɗin kyakkyawa ne, amma ka zo ka yi mix. Ba manzo Allah cewa man gashana falaysa minna. Wanda ya mana algusu bai tare da mutu, amma ya yadda dushi ya kasance ba tare da manzo Allah ba dan ya samu kuɗi. Yan kasuwa mu guji tsoron Allah. Wallahi na wannan hada ƙarya da kyakkyawa da mummuna. Allah sauwaka. 8 saura minti 6. Malam ya bismillah.
Mana game da yan copyright, batun rubutun da za a yi musu, ya kamata a ce an samu abinan lauya.
Yan copyright rubutun da a yi musu Lauya ko? Eh, muna da lauyoyi idai kotun abubuwa. Eh, to shikenan, zan samu barista Ahmad da yake Kaduna, insha Allah zai mana wannan aikin. Ina jin zai zo ma kamar ranar Monday mai zuwa nan, in ya zo zan bashi insha Allah. Na'am.
Batun tauye mudu.
Batun tauye mudu. Eh, ba dan dakata bari.
Ya tsaya ne kawai akan awo ko kuma mutum yana wata sana'a ko wani aiki ma ne?
A'a, ai wani ala sabilil misal aka ambata, duk wani abu da aka tauye ma wani haƙƙi, tauye mudun kai hatta aikin gwamnati. Misali a ce an ɗauke ka da sharaɗin da ka zo aiki ƙarfe 7:30 na safe, sai ka zo 8, ka tauye mudu. Idan an ce 3:30 da ka tashi, sai ka tashi ƙarfe 2 ko ƙarfe 3, ka tauye mudu, ka tauye mudu. Kuma abinda malaman makaranta suke kenan, su zuwa a latti, wani lokacin ma su ki zuwa. Wannan albashin da suka ci haramun suka ci, tunda an ɗauke ka ne ƙodugo, sharaɗin ƙodugo kuma ba za ka ci ba sai ka yi yadda aka ce ka yi. To ƙarfe 8 ake zuwa, baka zo ba sai 9 ko 10. Wani lokacin ma ka tafi hidimar ka ma ka ki zuwa. Abin da ke faruwa ke zuwa ka mutane su ji tsoron Allah. Na'am. Wa to bismillah. Game da shahidai sun mutu. To shugaban shahidai, to a yadda ake faɗa dai shine Hamza. A yadda ake faɗa Hamza a dai wani al'umma, sayyidu shuhada Hamza. To sai me kuma ka iya sauka? Eh? Baja rayukansu an ce aka sa cikin kindil ne, yana ƙarƙashin inuwa al'arshi. Sukan je kaman tsuntsu ne, su je su yi yawo cikin aljanna su dawo su tsaya. Haka shahidai suke. Wala tasabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'um inda rabbihim yurzaqun. To wannan arzuta sun da ake yi ne su yawo zo shiga. To sai me kuma? Shikenan, to alhamdulillah. Malam ta bismillah. Amin amin. Maganar tauye mudu, musamman ma'aikata,
Yawan ma'aikata kamar 'yan malaman makaranta, ce ai salarin da ake
kamar malaman makaranta, salarin da ake basu baya isan su.
Yasa suka ɗan yi
Eh, sa suka ɗan yi abin a to su bar aikin mana. Eh, ka bar aikin. In dai abin da ake baka bai isan ka, ka bar aikin. Amma ba za ka ci ba a kawo da barna da barna. Eh, tabbas an sani salarin da gwamnatocin ƙasa suke bayarwa dukkan ma'aikatan ƙasar nan baya isan su. In dai ba sata za ka yi ko wani abu ba, da wuya aikin gwamnati haka iya gina gida ka sai abun hawa. In ka dubi kaman waɗanda suke aiki a irin ƙasashen Faransa nan, za ga albashinsu yana da daraja saboda kuɗinsu yana da daraja. To mu ne mu valueless, ba ta da daraja, kuma an zo an baka kaɗan. To shawarar nan ke bayarwa irin wannan, kamar aikin gwamnatin. Ka gani ba na aikin gwamnati, ina kasuwanci na, ina noma na. Kaga ba magana zo ba da uzuri in je na yi sata ko in je in tauye mudu in je in ce a ai ni ma an tauye, a babu. In ba za ka iya yi ba abu ka bar shi kawai, shine zaman ka lafiya. Amma ka zauna kana tauye mudu ka ce wai wani uzuri ka, a ka bari haka ake, ka bari ka ritaya. Alƙalai a zamanin Umar me ya faru da su? Ai tarihi ya tabbata a zamanin Umar suka samu Umar suka ce to muna zama a kotu ba a kawo mana cases. Da mutane kowa yana tsoron Allah. Suka ce ya da mu riƙa cin albashi ba mu aiki. Ka duba su da kansu suka ce da yawa suka in ka ga dama ka, in ka ga dama ka bari a girma kai da ga lokacin da aka zo ga lokacin tashi, ba dole aka saka ka ba, kuma ka sa hannu kuma ka ce kana da uzuri wurin Allah. A ma'aikata ku ji tsoron Allah. In aikin ba zai ci da kai ba, ba zai sha da kai, ka bari ka kama wata sana'a. Akwai abubuwan arziki suna nan da yawa, ba lalle aka ce sai ka aikin gwamnati ba. Yawwa, sai ka je ka nemi wani kamfani ka je kama aiki. Malaman makaranta suke karanta a ƙauye su suka fada me? In zuwa makaranta an tuya shi ƙaure.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.